Sanya da Fadimar Ali sarauniyar gaba ɗaya. Na san jinin ku yayi daban a lahira da duniya. Ya ɗan gidan Nabiyuna. Da auliya utilas ne na miƙa muku gaisuwa. Tijjani daga Fadima ka ƙara bani natsuwa. Jilani san ka wajib ne ni na faɗa wa 'yan uwa. Barhama kai ubanmu ne ya 'yan uwanmu shu'ara. Gashe ana Abubakar na zo gidan kashar ruwa. Ruwan soyayyar Mustapha kaban na sha na barrawa. Ya ɗaga Ahmad Malam Jazuli na yi gaisuwa. Allah ya ƙara ƙarfafa ka kai ta baiwa 'yan uwa. Abul Futuhi namu ne ya ɗan gidan Nabiyuna. Assalamu alaika sayyadi Futuhi na yi gaisuwa. Yabon ka shehu zanayi ban san ta yadda zan yi ba. Futuhi gani tsukku ne cire mun duk kafar gaba. Ya shehu aikin naku ne ni dai ba zan iya shi ba. Ya ɗan gidan Nabiyuna. Ya shehu in ka ce na je ba za a gane ni ne ba. Ina faɗan ka shehu ga ka gun ba za ka kauce ba. Idan ka mina kan shehu wuya ba za na ji ta ba. Ya ana fituhi ni ka zangaron uwa uba. Fituhi kai na gausu ne da kai ba za mu faɗi ba. Mai gibiri mashehu ne mai san ka zai ta ci gaba. Ya sahibi na razumi fituhi tuni kai gaba. Idan da ba fituhi karku kai ni babu ci gaba. Abul Futuhi namu ne ya ɗan gidan Nabiyuna. Sunan fituhi in ka ɗauke shi ka ga mafita. A jahilai na duniya kai ma ka samu mafita. Barhama ai sanda fituhi ya zo gunshi bai fita. Yana cikin yalwa manzon Allah ya ce fita. Ya ɗan gidan Nabiyuna. Amma abin da an rufe fituhi za ya bayyana. In ba fituhi ba abin da aka rufe tuna. Isarsa ne ya sa Barhama gausa har ya jinjina. Amsa kiran maza sai dai maza a bayyana. Abul Futuhi namu ne ya ɗan gidan Nabiyuna. Ba fituhi ba waye ya je gurin ka gausina. Kan ka zo na biyu ya ce ya masoyina. Za kai babban bako gare ni na yi izina. Idan ya zo ka je gurin sha ku tattauna. Abul Futuhi namu ne ya ɗan gidan Nabiyuna. Wa ya ki fituhi ai Allah ba za ya bar shi ba. Fituhi ai ubanmu ne ba zai yi mu bar shi ba. Ga jinjina gurin uba da mu da al'umman gaba. Fituhi ai wali ne sannan sharifi ne babba. Ya ɗan gidan Nabiyuna. Bambarin sharifi ko cikin saƙon duba. Akan naki sharifi ɗai gara a ce ba aini ba. Kishin rafa in rasuli ne ku dudduba. A duniya ina raye a ce ina in mutu ta ba. Gara ma na haukace a bola in ci tarkace. Akan ni sai ya ce Khadija ce ta haukace. Akan gare ni zai fi sauƙi ko kwa in mace. Jini ciki da zuciya dukansu mallakar ku ce. Abul Futuhi namu ne ya ɗan gidan Nabiyuna. Zuciyar da babu san kuta ɗibi tarkace. Ƙaunar su wajibi ne al'umma kar da kuma ce. Mun zaɓi san ku duniya mu mun zubar da tarkace. Mun tankaɗe mun rairaye mai san ku ne yake fice. Ya ɗan gidan Nabiyuna. Ya Ahmadu ne na yarwa masu Fadima. Masu Hassan Husaini ne ka yarda baituka na ma. Dama gidan kuna da ɗaya ina ta san shigan shi ma. Ban san ta yadda za a yi ba gidan kuwar na tsunduma. Yarwa gunka ne na zo na san ba za ka bar ni ba. Domin isa na Ba. Akan gare ni za ya bani natsuwa da ci gaba. Mutuyi kai mai buɗewa ne ko an rufe baba. Shi ne yasa na zo gurin ka ya shehu shugaba. Mai sara ne ni ya shehu, ko gatari ban samu ba. Mai noma ne ni ya shehu, ko gonar ma ban samu ba. Mai fira ne ni ya shehu, ko ƙarfe ma ban samu ba. Masunci ne ni ya shehu, ko kifi ɗai ban kama ba. Mai neman ilimi ne shehu, ko malam ma ban samu ba. Dan kasuwa ne ni shehu, ko jari ma ban samu ba. Matafi ne ni ya shehu, ga guzuri ya kare duba. Mai rauni ne ni ya shehu, kai mai ƙarfi ne shugaba. Ni mai kuka ne ya shehu, na zo gurin ka tausaya. Kyauta halin ku ne shehu, bayarwa gunku ba wuya. Kyauta halin ku ne shehu, bayarwa gunku ba wuya. Dan Shehu Ibrahim Inyasi, shehu tausaya. Dan shehu na ati kusan kasa ni dariya. Dan shehu na Razimi gidan da babu duniya. Dan shehu Kifuri ma mai buhun salati ba wuya. Dan shehu na Yahuza Zaria na Gausina. Dan shehu na Maki na Barhama masu juriya. Domin maso